Shehunan mu kuna gani, ko takalmi Shehu Ibrahim in ya zo, gurin da Shehu Ibrahim ke ajiye takalminsa, su ma in sun zo a nan za su ajiye. In suka je Madina, inda Shehu Ibrahim yake tsayawa, ko da fa tsayawa yake ya sha ruwa, su ma sai sun tsaya, saboda udiu ka hazwi bin ali rasula, wai su bi manzo Allah. To kuma ku bi irin wasiyar da Shehu Rigirgi yake bin sai da idan tarurrukanta ya zo a yi da ku, kar ku zama an yanke akan wannan alaƙa. Sai da sai je in kuma taron ku zo kuma yadda kuke yi a gaya mata, kamar yadda ta zo a wannan, ita ma ina ta zo a faɗa za ta zo, ba za ta yanke ba insha Allah. Sai da ta ce Allah ya jaddada wa Maulan Shehu Usman Rigirgi rahama.
Amin.
Wannan kalmar da sai da ta faɗa, kun san mutanen Kaulaha idan an yi rasuwa ana tambayar su, saboda duba da hadisin nan da manzo Allah yake cewa ana ba da shaida da zancen rayayye. To tun daga kan Maulan Shehu, in mutum ya mutu za a ajiye gawar, za a ɗauko makusantansa, za a ce ku faɗi abin da kuka sani a gare shi, saboda wannan shaidar ita ce Allah da manzon Allah za su yi amfani da shi. To abin da ta faɗa yanzu, ai Shehu bai nisa ba ko? Mala'iku ma ba su yi nisa ba, Allah ma bai nisa ba. Sai ta faɗa abin da Maulan Shehu Ali Sisi ya faɗa akan Maulan Shehu Ibrahim da kuma ragowar shehunan da suka yi wasiya. Shi yace yake cewa sai da a cikin kalma sai ta faɗa masa muƙamin da duk wani waliyi a nan yake. Sai Ali sai ce ni ban san komai ba Shehu Ibrahim illa cewa ya mutu musulmi, cikakken musulmi, ya mutu masoyin Shehu, ta yi masa shaida akan san ƙaunar manzon Allah, ta yi masa shaida akan ƙaunar Maulan Shehu Tijani. To 'yan uwa, me ya rage?
Babu.